Annobar kaluluwa wacce ta addabi tsibirin Legas da Edo a shekarar 1924 ta ɓulla a ƙauyen Agege da ke da nisan mil 12 daga tashar jirgin ƙasa. A nan ta kama mutane 12 kuma ta kashe tara daga cikinsu. Bayan da aka gwada ɓeraye 967 da aka kamo a Agege, an sami shida ɗauke da ƙwayar cutar. Daga watan Yuli sai ta lafa. A cikin Agusta ta ɓarke a lardin Ijebu-Ode da ke da nisan fiye da mil 30 arewa maso gabashin tashar jirgin ƙasar. Fiye da mutane 500 ne suka kamu, inda fiye da 400 daga cikinsu suka rasu. A Nuwamba sai ta ɓulla a Abeokuta sanadiyar wani jariri da aka shigo da shi daga Legas ta jirgin ƙasa. Aƙalla mutane 44 ne aka tabbatar da rasuwarsu, ko da yake dai Allah ya taƙaita abin zuwa unguwa ɗaya. Kuma gwamnati ta ba da likitoci huɗu su taya jami'an tsafta aiki, abin da ya sa aka yi nasarar daƙile ta cikin gaggawa.